Barkanmu da kasance a cikin wannan channel tamu Niger Tech TV. Duba da irin jima da muka yi ba mu sako muku sabon bidiyo ba, a yau mun zo muku ne da sabon platform, wadda platform ke ta harkar cryptocurrency ce. A kwanakin nan za a yi listing kinta a cikin exchanger. Wannan platform ba kowace irin platform ba ce, ba irin sauran platform ne da kuka sani ba na ƙaryayyaki. Wannan platform ku ɗauke ta da muhimmanci, insha Allah, don mun sai ba za ta zo da wasa ba. Kowa ya shiga ya yi mining kinta kafin su yi launching kinta, don lokaci ƙalilan ne ya rage su yi launching. Dan lokaci ƙalilan ne ya rage su yi launching kin wannan platform kin a exchanger kin namu, kamar irin su Bybit ko Binance ko Trust Wallet da MetaMask da dai OKX da dai sauransu. To, ba mu san dai a cikin wacce exchange za su yi listing kinta ba, amma ku kasance kowa ya tanadi wannan coins kin da za su listing kin, don kwanaki ƙalilan ne suka rage. To jama'a, ga mu a cikin platform ke, ga platform yadda take. Za ka zo ne ku yi ta mining, za ka zo ne a nan inda aka saka claim, in ka cika ƙa'ida da duk abin da ake so ka tara, 250 APF ake so ka tara, HPE, HPY. A nan inda aka saka robot, sai ka yi wuce wannan captcha kin, sai ka saka inda aka saka "Je ne suis pas un robot", za ka danna nan ne, sai ka zaka in ya gwado kurwa kin, sai ka zaka yi claiming nan ga. Kun ga a nan claiming duk minti 20 za ka zo ne ka yi claiming a cikin wannan platform ke. Kahin su yi launching kinta, insha Allahu kowa na san zai tara abin da iya abin da ya iya. To, ƙara kasancewa a yau mun zo ƙarshen wannan bidiyo. Ƙara kasancewa a cikin wannan channel tamu Niger Tech TV domin sabon bidiyo idan mun ɗora. Ku danna ƙararrawa don samun sabon bidiyo idan mun ɗora. Mun gode, Niger Tech TV.